Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi na 43. Jikin Zara matuƙar sanye ta kalli ɗan uwan nata, wani irin mugun tausayinsa ta ji, domin ko kaɗan bai dacen mata ba. Amma ta tsaricin Salma ta Hajjaji ta cikin zancen ya fi komai ɗagawa barista hankali. Bugun zuciyarsa ya ƙara sauri, shi kaɗai san mummunan yanayin da ya riske kansa a ciki. Kafin ya dawo duniya tufka da warwarewa, ya ga hannun Zahra a gaban shi, tana miƙa masa wayarta. Hannun shi na makirkita ya amshi wayar. Mummunan ganin da ya yi, ya saka shi yadda wayar Zahra, jikinsa yana wani kalar rawa. Tabbas Salma ce ya gani kwance a ƙirjin Yazid Talba. Ita da wacce take a tsirara tumbar, bambancin kaɗan ne. Sanye take daga ita sai pant da brazier. Hannun Yazid Talba zuba akan kirjinta. Shi dai ya ga Yazid bai da riga a jikin shi, tsabar tashin hankali da yake ciki. Tsabar tashin hankali da yake ciki yana shi fahimci akwai wando a jikin shi ko babu. Ko kaɗan bai zargi Salma da aikata wannan bidiyon da igiyar aurenta akan shi ba. Ko da sun yi wannan bidiyon, yana tunanin sun yi ne a lokacin da suke tare. Sai dai ba zai iya kafa hujja da lokacin da suka yi shi suna da aure ko ba su da aure ba, saboda shi kanshi shaida ne, ya sha ganin sa a mabambantan wurare daban-daban suna sheƙi a yansu. A yanzu ya san 100% Salma ta canza, ta yi nadama a bisa abubuwan da ta aikata a baya. Bai san manufar yaɗa wannan bidiyon da Salma da aka yi ba, kuma waye sai ya nemo shi a duk inda yake ya hukunta shi. Domin gashi nan ta sanadinsa yana tattara sa Salma. Ya ja da nauyin numfashi tare da tasowa ya durƙusa gwiwoyinsa biyu a gaban Hajjaju. Ya lankwabar da kai gami da madaidaici murya ya ce, "Hajjaju, ki haƙuri ki sassauto daga fushinki, ki saurare ni da idan basira. Kuma waye fitar da wannan bidiyon na Salma, ya yaɗa shi a duniya ne domin wata mummunan manufa tasa ta daban. Kai saurara Suleiman, kada ka sake ka ce za ka yi min gyara akan abin da ya riga ya gama lalacewa. Shin ko kana nufin baka yarda da cewa Salma ce a cikin bidiyon ba, ko me?" Hajjaju, ban ce ba ita bace ba, amma saurayin jikin bidiyon ai tsohon mijinta ne. Hakan kuma ke nuni da cewa sun ɗauki bidiyon ne a zamanin da suke da aure a tare. Hajjaji, duk wanda ya fitar da wannan bidiyon yayi ne domin ya raba ni da matata. Ki bani dama zan binciko ko ma waye da hujjarsa na san rusa min rayuwar iyalina. Suleiman, ka yi hauka ne? Ya ina nuna maka zaman ka da yarinyar nan babbar zubar da daraja da kima gidan nan ne. Ka manta da cewa mahaifinka fitaccen ɗan siyasa ne mai neman kujerar sanata? Shin fita wannan bidiyon na matarka ba ka gani zai iya kawo siyasar mahaifinka cikas? Hajjaji, shine dalilin da ya saka ni ce ki bani dama ne bincike domin na daƙile yaɗuwar wannan bidiyon. Idan ma kin tilasta na rabuwa da Salma, hakan ba zai hana a kira ta da sunan iyalina ba, domin a yanzu duniya tana kallon ta a matsayin matata. A matuƙar fusace Hajjaji ta nuna shi da yatsa. Kuma menene Suleiman, wannan ba damuwa ta bace ba. Muradi na ka saki yarinyar nan. Tun farko bana son aurenka da ita ai. Yar uwarta Sarai da ba halinsa ɗaya ba, har ta koma ga ubangijinta. Ina ƙaunarta tamkar yadda na haifa. Salma ba ta da hali, ba ta da tarbiyya, rabuwarka da ita ya zame maka dole. Hajjaji tana ƙarshe magana ta tashi rai a ɓaci ta shige ɗakinta. Barista ya dafe kokon kanshi sakamakon irin azababban sarawa da yake masa. Kafin ya miƙe tsaye kalli Zara ya ce, "Wace ƙauki ce ta turo miki wannan bidiyon?" Ta sadda kanta ƙasa, haɗe da yi mishi bayanin ta yadda ta mallaki bidiyon. Ba tare da ya sake furta ukun bai fice daga gidan. Tun fitowarsa daga ofis ya kudurta a ransa ya biya asibiti ya sake duba matar direban sa Malam Bala. A halin da yake cikin yanzu baya jin zai iya biyawa wani asibiti. Kai tsaye gida ya nufo, Aminu Falo ya tadda Salma ta ci ado ta yi matuƙar kyau. Kasa da idanuwa ya da ita. Ganin bakon yanayin da ya shigo mata da shi sai ta zaci ko gajiya ce ya ɗebo. Sai kawai ta saka mishi tattausan murmushi tare da nufar gurin shi ta ce, "Sanda zuwa daɗi." Da alama yau 'yan maza sun ɗebo gajiyar da tafi ƙarfinsu. Da wanka za ka fara ko da abinci? Murmushin yaƙi ya sakar mata tare da saka mata briefcase ɗin shi da take ƙoƙarin amsa. Da kirididi ta muryarsa ya ƙoƙarin danne ɓacin ransa ya ce, "Ba ga miki gajiya ce na ɗebo." Ya ƙara shi magana na jefa idanuwan shi cikin nata. Yadda ya taimaka matuƙar ban sha'awa ta ce, "Ai ba sai an gaya min ba. Zan iya fahimta daga yanayin da ka shigo da shi. Ko dai wani abu yana damun ka ne daɗi? Mu je ki haɗa min ruwan wanka." Ya faɗa domin shashanta da tambayar ta ta ƙarshe. Ya wuce gaba tana biye da shi. Bayan ta haɗa mishi ruwan wankan, ta sako ƙasa, ta ɗauko mishi ruwa da drinks, kasancewa baya cikin nutsuwar shi. Ya saka a gaggauce wankan ya fito ya shirya cikin pajamas, light blue in color. Ya sako ƙasa. Tun daga yanayin da take yana cin abinci, jikinta ya sanyi, domin ta fahimci akwai abin da yake damun shi. Yana dai ƙoƙarin ɓoye mata ne kawai. Wayar shi da ke gefen shi akan dining table ta yi ruri. Ganin bakon nan ba ce take kiran shi. Kasancewa wayar shi ce da ya keɓe saboda client ɗin shi. Duk wanda zai kira shi ta wannan layin ya san abin da ya shafi aikinsa ne. Duk da baya jin kuzari a jikin shi, hakan bai hana shi daga kiran ba. Cikin sassanyen muryar sai ce, "Assalamu alaikum." Ta ɓangaren Yusra Talba da ke kwance a ɗakinta akan katafaren gadonta. Saukar zazzaka muryarsa a kunnenta ya haddasa mata sauke wata irin kasalalliya ajiyar zuciya. Kafin ta wani narke murya tare da faɗin, "Ran barista ya daɗe, ya gaji a office?" Kamar ba zai amsa ba, sai kuma a daƙile ya furta, "Alhamdulillah. Please, wa ke magana?"
Kuma idan kira ya shafi aiki na ne, please ki magana kai tsaye, ban da lokacin batawa a yanzu. Saboda wannan lokacin na iyalina ne, bana haɗa sa da na aiki. Dum, gaban Yusra ta bai wani kafirin faɗuwa, wani masifaffen kishi ta ji ya tarnike ta, sai da ta haɗiye yawun takaici kafin ta furta. Ka yi haƙuri, bana nufin na takura ka. Kawai da zuciyata ce ta kasa samun nutsuwa, cike take da kwaɗaituwar jin muryarka. Sa'ilin da na so na rarrashe ta sai abin ya ci tara. Gaba ɗaya ta kasa bani haɗin kai. Barista Suleiman, kai ɗin na daban ne ko a cikin daban ɗin maza. Excuse me. Barista ya faɗa da sauri kuma ɗan tsawace. Domin ko kaɗan bai fahimci inda waɗannan rikitattun kalaman nata suka dosa ba. Domin ba su yi masa kama da na abin da ya shafi aikinsa ba. Shi saka yi saurin katse mata hanzari. Wani dogon numfashi ta ja har yana iya jiyo saukarsa ta cikin waya kafin ta ce, da gaske nake Barista Suleiman Abba Garkuwa. Kai haske ne maganin duhu. Tauraron da ke haska cike da wajen zuciyata. Ka bani dama domin bayyana maka irin kamun da kai wa zuciya da gangar jikina. Ya ja dogon tsaki a hatsare datse kiran tare da kashe wayar gaba ɗaya. Yana da kuwa ya ga gaba ɗaya Salma ta zuba mishi narkakkun idanuwanta ko kiftawa ba ta yi. Ga wani uban tagumi da tarafka. A sanye ya miƙe tsaye ya kashe wayoyinsa. Ita ma miƙewa dai tana faɗin, ba dai haka ƙoshi ba daddy. Eh, I lose my appetite. Ya faɗa kanshi tsaye tare da nufa cikin falo. Duk inda ya so ya mata magana bidiyon kasawa yi. Domin wata irin ƙauna haɗe da tausayin da yake ji. Har suka kwanta bacci manne da juna bai samu damar furta mata ba. A washe gari da wuri ta tashi ta sallama da Sulmi ya tafi school. Da yake Malam Bala direba ya dawo aikinsa, da yake iyalin tasa ta ji sauƙi, har an sallame ta daga asibitin. Shi saka bata tashi daɗi ba. Malam Bala yana sallama ta ɗauko kiɗin mota ta bashi. Bayan ta dawo daga rakar Musulun ta wuce kicin, ta duka faɗa barista breakfast. Kamar daga sama ta ji sautin muryar Hajjaji Aminu Fado tana zazzaga masifa. San ba ta fahimtar me take faɗa. Cikin sauri Salma ta ɗaure hannunta ta fito. Yayin da zuciya take wani irin bugawa. Sanda zuwa Hajjaju, ina kwana, ga wuri ke zauna. Musamman lokaci ɗaya kuma a tare Salma ta furta wa Hajjaju waɗannan maganganu. Wata kafar tsawa Hajjaju ta daka mata, ke dakata watsatsiya. To Allah ya tona asirinki. Abin da kika daɗe kina shukawa a bayan ƙasa, ya tsiro har ya fitar da iri. Mutanen duniya sun gani. Saboda aka ki haɗa ina ki ina ki, yau zaman ki ya zo ƙarshe a gidan nan tsohuwar karuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajjaji karuwa fa kika ce. Salma ta faɗa tana nuna ƙirjinta yayin da zafafan hawaye ke bin kumatunta. Har tambaya ta ke yi bayan bidiyon iskancin gida ya gama game duniya ke da kwartanki da kuka gama watsewa ku a tare sannan ku yi auren da babu albarkar iyaye a ciki. Daga ƙarshe miki sakin wulaƙanci aka cuci ɗana tsarkakakke aka haɗa shi da ke. Hajjaji ta ƙara shi magana tare da danna bidiyo daga wayarta ta nuna wa Salma. Yanzu faɗa min ko ba ke bace wannan? Kasa ci gaba da kallon bidiyon Salma ta yi sai kawai ta sulale a ƙasa ta fashe da matsanancin kuka. Tabbas ta tuna wannan bidiyon, ta ma za a yi ta iya mantawa da shi. Sun ɗauki bidiyon ne a ranar da ta baro gidan iyayenta ta dawo gidan su Yazid Talba da sunan zaman aure. A kuma ranar ne Yazid Talba ya nasarar raba ta da budurcinta. Ki amsa min, ki ce a jikin bidiyon nan ko ba ke bace? Hajjaji ta faɗa cikin tsawa. Gaba ɗaya sai da gidan ya amsa da aman muryarta. Wanda hakan ne janyo hankalin baristan da fitowarsa daga wanka kenan yana sanye da bathrobe. Wannan tsawa da Hajjaji ta daka wa Salma ta sauka a dodon kunnen shi da mugun sauri yake tattaka mata takala bena. Hajjaji ta kalli Salma da fusatattun idanuwa da suka yi jajir saboda bacin rai. Ta ce, "Ke yarinya, ki amsa min ke ce ko ba ke bace? Don wannan kuka da yake ba abin da ya shafe ni da shi." Cikin gunjin kuka da Salma take yi, ta amsa da cewa ni ce Hajjaju, amma wannan bidiyon mun ɗauke shi. Ya isa, dama abin da nake son da ji ya fito daga bakin ki kenan. Tunda kin amsa da kanki ke ce, ba na so na sake jin komai daga bakin ki. Tashi kawai sawunki alkafa ki bar min gidan ɗana. Hajjaji tana ƙara shi maganar daidai barista yana ƙarasowa. Subhanallahi. Me yasa fiya ka Hajjaju? Na gani jiya mun yi wannan maganar da ke, na ce ki bani lokaci zan nemo musabbabin bidiyon nan da yaduwarsa. Rufe min baki, sakare wanda bai san ciwon kanshi ba. Ba zan taɓa bari wannan ƙazantar ta lalata kariya ɗin kai da mahaifinka ba. Saboda haka kai maza ka gutsutsura igiyoyin aurenka da suke kanta tun kafin ka haɗu da fushina. Cike da tsananin tashin hankali barista yake kallon Hajjaju kafin ya ce, Hajjaju, ki fa uwa ce, bai kamata ki bari son zuciya ya tasiri akan ki ba. Ki tuna da taran gini taran zane. Wannan abin da yake ta bibiyar rayuwar Salma jarabawa ce, kuma babu wani ɗan adam da ya wuce Allah ya jarabce shi. Na sani Salma ta kasance mai aikata laifuka da dama a can baya, amma yanzu zuciyarta a tsarkake take. Hajjaji ba zan ɓoye miki ba, ina son Salma, ina matuƙar ƙaunar matata. Ba tun yau ba soyayyarta take na a zuciyata ba. Zan iya cewa da ke tun Surayya tana raye nake fama da ciwon san Salma. Har nake kallon kaina a matsayin wanda ba shi da ƙwaƙwalwa a ƙoƙon kansa. Domin ko a garin jahilai ba a auren ya da ƙanwa. Sai daga baya na zo na gane cewa Salma ita ce na fara so. Alƙalamin ƙaddara mai sauya na aure Surayya. Domin Ubangiji ya nuna mana ƙarfin ikonsa da buwayarsa, sai ya ɗauke Surayya ya kuma musanya min da cikan burina. Hajjaji ina matuƙar ƙaunar Salma. Idan kika raba da ita, tabbas ba wai iya kariya ta ce za ta rushe ba, hatta rayuwata za ta zo ƙarshe.
Ya ƙara shi magana tare da zubewa akan gwiwoyinsa biyu a gabanta. Ya saki kuka mai masifar rai. Yayin da Salma bata san lokacin da ta haɗiye kukanta ba, ta zuba mishi rannan idanuwanta, tana auna maganganun shi a mizanin hankali da tunani. Bayan sallar isha'i aka ɗaura auren Hajaru da Yunusa akan sadaki ₦50,000. Daga nan dattijo suka yi gida inda ya samu Hajaru ya mata nasiha mai ratsa jiki. Duk da ta nuna ba ta son Inusa, amma ya nuna mata cewa saɓawa biyayya gare shi ba ƙaramin ɓata mata zai yi ba. Cikin kuka ta buɗe baki ta ce, "Yanzu Alhaji, yaran Ahmad zan aura? Duk masu kuɗin da suke zuwa guri na?" Wani kallo ya mata nake kiyaye ni kamin ya ce, "Kina tunanin kuɗi shine kwanciyar hankali? Dubu ne suke auren mai kuɗin, ina kwanciyar hankalin? Dubu ne suke rayuwa da masu kuɗin babu mutuwa, sai kwasa bakin ciki da wulaƙanci. Ba ki fata ki sami mai son ki tsakani da Allah?" So sai dattijo da Hajiya suka yi mata faɗa, inda ya bata umarnin ta bisa can su tafi. Da kyar dai ta fita, sai da Hajiya ta nuna mata ɓacin ranta tukunna. "Mumina, na yi miki laifi, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Na san ban kyauta ba, kuma ba san kuma ba. Daman ƙawata ce suke zancen sha'awa. Sai ni ce mi I don't know menene. Shine fa ta turo mun wai idan na kalla zan samu filin. Wallahi ban san haramun ba ne ba. Dan Allah kar ki fushi da maganar daɗi na." "Ni ban yi fushi da ke ba, Amal. Duk wacce ƙawa da ba za ta nuna miki hanyar da zaki ba Allah ki ji tsoron sa ba, ba ƙawa arziki bace ba. Dan Allah ki kula kin ji, kar ki kuma biye musu. Sannan ki sani duk wani abu da yake yi, Allah yana kallon ki, yana kuma ganin duk abubuwan da yake yi." "To mumina, gobe za mu je a canza miki school. Sannan sabuwar islamiyya can ta ɓangaren layin nan zaki koma. Ba na son islamiyyar nan a cikin school." "To mumina, bari na je na kwanta." Rungumi ta Rahina ta ce, "Allah ya miki albarka, ya dora ki a hanya mai kyau." Amin ta ce tana murmushi. Ko san da ya shigo ba karamar gajiya ce a tattare da shi ba. Tun da Hajiya ta masa magana komawa aikin Rahina ta dazu, ya ji gaba ɗaya ransa babu daɗi. Baya son aiki, shi baya son karatun ma, komai ya fitar masa akai. Allah ya sani ba zai iya barin matarsa tana zuwa tana kwana ba. Ba zai iya ba, ya faɗa yana zuba wa kansa ruwa. Bai san menene ke damunsa ba, amma baya jin daɗi kwata-kwata. Wasan da ya fito daga wanka bai samu yayi shafa'i da wuturi ba, ya kwanta duba da lokacin ƙarfe 9 ta yi. Zaune take bakin gado, ta yi wanka ta shirya a cikin wani vest da short wando, irin ɗamamman nan. Halittar jikinta ta bayyana sosai. Guntun tsaki ta ja tana mai hararar madubin da take kalla. Duk inda ta so ta jure ta kasa, abin da bai kuma mijinta kuma farin cikinta. Tabbas ɗazu da yake ba ta haƙuri, ta ga damuwa a fuskarsa, ta ga tsantsan damuwa a cikin idansa. Maganganun da ta gaya masa ne suka fara yi mata yawo a cikin kanta. Astaghfirullah, ta faɗa tana miƙewa. Ba tare ta ɗauki hijab ta nufi gaban miro ɗinta. Turare ta ɗauka ta ƙara shafawa Ahmad da babu gashi ko ɗaya, sannan ta shafa a gefen kunnenta. Wanda daga ƙasansa ta shafa turare oil ɗin kaɗan da gefen cinyoyinta. Sannan mijinta mai son lipstick ne, ya sa ta ɗauka ta shafa. Ta buɗe cikin durowarta ta ɗauko cinnamon, wato kirfa, ya kaɗan, ta jefa a bakinta ta tauna. Sannan ta ɗauko kanamfari shi ma ta jefa ta tauna shi, ta matsatsake bakinta. A hankali ta fito daga ɗakin nata kafin kuma ta nufi hanyar bene, ta fara takawa a hankali, tana mai takawa da bismillah. Inda take tafiya sai ke tunanin da gayya take kaɗa mazaunan nata. A hankali da sallama a cikin bakinta ta tura ƙofar ɗakin nasa ta shiga. Idansa biyu yana zaune yanzu akan gadon ba tare da komai a hannunsa ba. Ko ba a gaya mata ba, ta san yana cikin duniyar tunani ne. Ba tare da ta ce masa komai ba ta shiga sintiri a cikin ɗakin nasa kamar mai duba abu. Inda take ganin idansa yana bin kowane taku nata, ya tabbatar mata da yana jin daɗin kallonta. A hankali ta sunkuya kamar za ta ɗauki abu. Sai ta karkaɗa su tana mai guntse tare da ta so ba da ita. Bai ce mata komai ba sai ma rufe idansa da yi, ya buɗe yana ƙara bin hips ɗin nata da kallo. Matsuwa ta ɗan yi miƙa wanda ya saka shi kawar da kansa. Inda ya sakar mata narkakkun idanuwansa, ya saka ta sakar masa murmushi tare da matsuwa kusa da shi ta ce, "Nur aini, ma'ana hasken idanuna, bardu aini, sanyin idanuna, kamari, tauraro na." Rufe idan da ta ce, "Idanuwa na ƙasa sai ka yarda da ni. Ina da masoyin da ba ni da walwala ba tare da shi ba. Ba ni da wani sauran ƙarfi a tare da ni matuƙar yana fushi da ni." A hankali ƙarfin bugawar zuciyarsa ta ragu, tsikar jikinsa ta shiga miƙewa, wani sanyi na lallaɓe sa. Saukar hannunta da ya ji akan saman tafukan hannunsa, ya saka shi jin wani irin shock, cikin ransa yana faɗin, "Wannan yarinya za ta kashe ni." Wani irin rarar mota yana faɗin, "Allah ya miki albarka Rahinatu, yadda yake faranta min Allah ya faranta miki. Yadda yake ƙoƙarin kare min idanuwa na daga kallon na banza, Allah ya baki aljanna." Ya faɗa jikinsa na wani irin kalar rawa. Ganin tana ƙoƙarin rikice masa ya saka shi saurin kwantar da ita. Miƙewa ta tana zuba masa narkakkun idanunta ta ce, "Gaskiya ban yi wani long romance ba." Wiki ya ce mata ya shiga bata hot hot romance. Ganin da ta turning on ya saka shi ƙoƙarin kwantar da ita, wanda ya saka ta saurin sakar masa wani sassanyen kuka. Sosai take soke ajiyar zuciya tana mai rungume shi tare da faɗin alhamdulillah a bakinta. Dan ta kula yana da yawan ambaton Allah a lokacin da suke saduwa. Bata taɓa jin yayi ihu ko wani abu ba. Zai ta ya ce astaghfirullah ko kuma ya ce alhamdulillah ko subhanallah.
Nan shi ma ya addu'a saduwa da iyali da ya zame masa dole, sannan ya faɗa mata duniya tare da taimakonta na taɓa masa ƙirjinsa da kuma nishi da take yi. Ko da ya samu nutsuwa, wanka ya sa ta fara yi kafin shi ma yi wankan, ya rungume ta, wani bacci mai daɗi yana kwashe su. Washe gari ya kama ranar Lahadi, kasancewar duk yawancin magidantan gidan ba sa fita kasuwa. Sanin mijin nata yakan ɗan samu hutu ranar Lahadi, wanda zai jawo ya bacci mai tsawo zuwa ƙarfe 12 ya farka. Hakan ya saka tun daga sallar asubahi bata koma cikin ɗakin nasa ba. Duk da yadda marar da take ɗan mata zafi. Kasancewar ta haka take ganewa idan period ɗinta yana gab da zuwa. Tana sauka, abin da ta fara yi shine ta shiga kicin, kettle ɗin ruwan zafi ta ɗauko, sannan ta ɗauko kanamfari cokali babba guda ɗaya. Ta daka shi, sai ta zuba a cikin kettle ɗin. Ta saka ruwa kamar kofi 2, sannan ta ɗora shi. Sai da ta tafasa ya dahu kafin kuma ta tace ta zuba a kofin da za ta sha. Sai ta zuba zuma ta dinga sha da zafi zafin sa. Ita fitan da aka gaya mata yana maganin infection, yasa a sati sai ta yi ko sau ɗaya ne. Sai da ta shanye shi, kasancewa an fi son a sha da ɗumin sa. Sai da ta kammala, sai kuma ta ɗora masa abin kari. Ta haɗa ta ɗora da na rana. Ba ƙaramin wahala aikin ya bata ba, duba da yanayin yadda take jin mararta. Sai kusan ƙarfe 10 da wani abin sannan ta kammala. Ta shiga wanka. Bayan ta wanke jikinta lungu da saƙo, ƙasan cikinta, ƙasan ƙirjinta, hammatarta, cikin cibiyarta. Ta wanke tafin ƙafarta sannan ta fito. Tana mai addu'a fitowa daga banɗaki. Bayan ta fito ne riƙe alwala, sannan ta yi sallar duha. Bayan ta kammala kuma ta shirya kanta ta hanyar shafa wa hammatar da shuwa. Sannan ta ɗauko oil perfume ta fesa. Sai ta ɗauko wani half vest ta saka ba tare ta saka bra ba. Ta ɗauko wani matsatsan wandonta ta saka. Duba da ta ji alamar fara daga jini, ya saka ta yi wa kanta garkuwa da pad. Sannan ta shirya ta feshe kowane gaba da turare. Ta shafa lipstick a bakinta ta haura sama. A hankali ta tura ƙofar, duba da yadda ta ga yana enjoying baccinsa sosai. Amma kuma ta ƙarasa kusa da shi, tana jin wata sassanya ƙaunarsa a cikin ranta. A hankali ta ce, "Shukuran ya rabbi." Sannan ta nufi inda yake, tana mai sunkuyar da fuskar ta daidai fuskarsa. Ta haɗe fuskar tare da tura harshen ta cikin bakinsa. A hankali ya shiga buɗe idanunsa, yana mai sakar mata murmushi. "To ko da yau ni ce zan maka wankan ne? Na ga har 10 ta wuce baka farka ba, kuma ka ce za mu je wani waje." Wani daɗi ya lulluɓe shi. Abu na farko inda bata kyamace shi ba, abu na biyu yadda take kamshin turarruka masu daɗi. Abu na uku yadda ta sumbaci bakinsa, leɓenta yayi kyau, babu fashewa a ciki, babu yagewa, kamar yadda wasu matan suke yawan yi. Cikin sassan murya sai ce, "Na gode sosai. Bari na gaggauta yin wanka." To ta ce masa, yana shiga ya ga ta haɗa masa, wanda ya saka zuciyarsa ƙara jin sanyi. Ita kuma ta shiga gyara ɗakin tsaf, sannan ta kunna turaren wuta. Ba za ka taɓa tunanin ɗakin da aka kwanta ba ne ba. Yana fitowa yi walaha, sannan ya shiga ɗauko kayan da zai saka. Daga bayan sai ya ji an rungume shi, wata sassanya ajiyar zuciya ya saki. Jiyo da ita gaban sa ya ce, "Wannan yarinya za fa ki zautar da daɗi." Tura baki tai tana mai ɗauko mai ta shiga shafa masa, tana mai kashe masa idanuwa da wasu sirtaccen murmushi. Sai da suka gama kafin suka karya, sai da ta lura ya cika cikinsa ya ƙoshi, sannan ta ce, "Abba." Daguwa yana kallon ta. "Wannan sunan fa ban hana ki faɗa ba?" To aini komai ma kiran ka zan yi," ta faɗa tana murmushi. "Dan Allah ka bar ni in ci gaba da aiki na, kaga yanzu kusa." Hayati ya faɗa yana mai zuba mata idanu. "Ba zan iya barin ki ba, ba da ra'ayi. Dan Allah kada ki tarsasa ni. Tunda na nuna miki ba na so, to abin maganar." Idan da ne ci cigo da hawaye ta ce, "To menene amfanin karatun nawa idan ba zan taimaki al'umma ba?" "Kada ki ƙara min magana aiki, na gaya miki. Wannan shine magana ta ta ƙarshe game da aikinki. Ba za ki ba, ba na ra'ayi." Kuka ta saka masa a hankali. Sanin zai iya amince mata idan ya ci gaba da zama, ya saka shi miƙewa yana ƙoƙarin hawa sama. Ya ce, "Ki maza ki shirya za mu tafi, ba na so 12 ta yi ba mu fita ba." Sannan ya haye samansa. Kukan da ta ci gaba da yi, sai ta ji alamun ƙara saukowarsa, sannan ta je ta canza pad ɗinta. Ta saka wasu a jaka ta canza shigar ta zuwa atamfa red da mayafin ta da takalmi. Ta yi kyau sosai. Wadda ta fito ba ta da shi ba, ta san yana ɓangaren Hajiya. Hakan ya bata damar rufe ko ina da bismillah, sannan ta bisa zuwa sashen Hajiya. Hajiya Fulani ce ta ce, "Yanzu Amadu can ƙauyen za ku je?" "Eh Hajiya, can za mu je. Tunda ta zo nan bata taɓa zuwa ba. ‘Yan uwanta suna da haƙƙi a kanta na zumunci. Kuma tana da yaya da suke uba ɗaya. Akwai kuma ƙanwar kawo Manir, ita ma tana can, ya kamata ta je ta ga dangi." Hajiya ce ta ce, "To ni ka gama duk yau ya tashi jikin nasa babu daɗi. Da na so na biyu ku." "A'a Hajiya, ki zaman ki, za mu isar da gaisuwar ku." Kudar Hinda ta ƙaraso bata kalle shi ba, gurin Hajiya ta nufa tana ture-turen baki. "Doctor, wani ne ya taɓo miki?" Hajiya ta faɗa tana janyo ta kusa da ita. "To Hajiya, ba shi ba ne ba, ba zan ci gaba da aiki na ba." Miƙewa a baya ya ce, "To Hajiya, mu mun tafi. To Amadu, Allah da ku lafiya. Ki kuma ki bi mijinki, shine abin da zan ce miki kawai. Ba kuma yake fushi a kansa ba. Tashi ku je kar ku yi dare." To ta ce ta fita tana amsa addu'ar da Hajiya take mata, da Allah ya kiyaye.
Ko da suka shiga motar tasa, baya duk suke, kasancewa direba ɗinsa shine zai kai su. Gani da ta fuske ya saka shi riƙo hannunta yana mai jawo ta jikinsa sosai. Ni ban iya girki ba, don haka babu abin da zan dafa maka, Ayuba. Na gaya maka idan baka tara ba, menene zan yi da kai? Saukar wawan marin da ya gigita mata tunani ne ya saka ta riƙe ragowar kalamanta. Yana nuna ta da hannu ya ce, "Ke mara tarbiya, wallahi baki saki ce zaki kawo min wargi ba. Hajaru, ko ki tashi ki dora min girki, ki gyara gidan nan, ki wanke kayan nan da na cire, ko kuma in miki dukan da zaki manta na taɓa haɗa alaƙa da ke." Ubana ne kai da zaka mare ni? To ba zan yi ba. Idan kai cikakken ɗa ne ba ɗan shege ba, to ka sake ni mana. Murmushin gefen baki yana mai fusgota, ya hankaɗo ta bakin ƙofa. Belt ɗin da ke hannunsa ya shiga shoɗa mata. Ni ba kala ɗan iskan mijinki ba ne ba, kuma ki sani babu saki tsakanina da ke, wallahi dole kuma ki zauna ki bi umarni na. Ganin yadda yake lafta mata babu imani ya saka ta miƙewa ta hanyar kicin ɗin tana kuka. Girgiza kansa ya ce, "Kin taimaki kanki, yarinya," ya faɗa yana ficewa. Sanda suka isa ƙauyen wajejen la'asar ne, shi kansa direban da kai gane gidan Inna Shatu. Faka motar sai daidai da yaran gari suka shiga zagaye su, suna masu wangale masa baki tare da shafa motar. Mika mata bandar na 1000 guda biyu, ya ce, "Mintuna 30 na baki." Musuke idan ta gabanta yana wani irin faɗuwa. Ranta yana ɗan sosuwa ta ce, "Ni gaskiya bana ƙaunar shiga gidan nan wallahi." Yana rugo hannunta yi ta hanyar dakatar da maganar ta ya ce, "Wucaccen abu yana bayan mu, tafaffe ne a gaban mu, mu rayu cikin yanzu mu. Ki yafe musu, ki shiga ki tada zumuncin da ke kanki. Karki kuka." Ya saka hannunsa yana share mata hawaye. A hankali ta buɗe motar tana gyara zaman ɗan siririn farin gilas ɗinta ta fito. Idan ta ne sauka akan yaran ƙauyen da kowannen suke washe mata baki. Wani sabon hawaye ne ya wanke mata fuskarta, tana tunowa ta ita ma kamar yaran nan take. Ganin wasu daga cikin sa shafa mayafinta suke yi, ya saka ta shiga cikin rababben ginin gidan ƙasar, tana mai sallama. Yadda ta sauke idanuwanta akan Inna Shatu ya saka ta ambata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanayin da halitta ta canza, ga wata rama da ya mutsiwa da ta yi. Saukar da idan ta yi akan Shatu da ke zaune tana tattauna cingam, ta yi ɗaurin ture ka gaskiya. Saukar kalmar shege yarinya, in har wani bashin kika ciwo Shatu, kwaran kwatsa bana biya miki. Hararar ce ta yi tana faɗin, "Na ce me ki biya min ne?" Sallama Rahina ta ƙara yi. Hakan ya saka Inna Shatu nugota tana faɗin, "Ke kuma daga ina?" Ya kwaɗa sallama yake kamar wata mai bin bashi. A hankali ta zare gilas ɗinta da face mask ɗinta ta ce, "Inna, ni ce Rahi." Shatu da ke daga lokaci ta riƙa tsalle ta ce, "Rahi kuma?" Shatu, Rahi ta faɗa tana mata murmushi. Shatu ta ce, "Daman baki mutu ba Rahi, ke ce kika dawo har haka mai kyau?" Inna ko gaba ɗaya hankalin ta tashi, bakin ciki falaranta. A duniya bayan talauci babu abin da ta tsana sama da Rahi. Inna, ina yini, bar na zauna. Sam sam sam, kada ki sake ki zauna mana, ki kawo mana jinin karuwanci. To waye sani makokin koma kafara? Dubi yadda kika cika kika yi bulbul. Sai wani irin fari sai ka ce danyen nama. Mamaki ne ya kama Rahi, ta saki baki tana kallanta. Haba inna, Rahi ce fa. Ya zaki dinga maganganun nan? Shegi ya jaka mara kishin kanta. Ba ki ga yadda ta dawo ba? Ko kin taba ganin maki ya zama masoyi? In ce ta je karuwanci ne, to ki bar maza ki bar min gida, ko in yi miki ihun karuwai. Nan ce ta karewa Rahi kallo, sai kuma ta ce, "Kuma fa inna kina da gaskiya. Malama, fita mana daga gida kafin mu miki ihu." Kuka ne ci karfinta, ita mai taimasa haka. Ku yi haƙuri dan Allah, ni wallahi ba tashin hankali ne ya kawo ni ba. Zuwa ne mu gaisa. Ai tunin nan shi ta shiga soro tana faɗin, "Yayi kuwa jama'a, ga me sata yara ta zo." Ai kafin ta karasa ya sa Rahi saurin fita tana shigewa mota tare da fashewa da kuka sosai. Jan mota su yayi daidai da an fara jifan motar. Rungumi ta yana shafa bayanta, haɗe da jin yadda zuciyarta ta yi masa nauyi. Ko gidan kanwan baban nata ba su je ba, ya ba direba izinin ya shige da su su koma gida. Ni yake so na zuba abinci da kaina? Ayuba ya faɗa yana kallon Hajaru. To a baki kake so in baka, ko kuma kai kuturu ne baka da hannu? Ai bata ankara ba ta ji saukar belt. Ni zaki nuna wa iskanci? Ki zuba min nace. A guje ta sauko tana kuka ta shiga zuba masa abincin. Ba ƙaramin kaduwa Salma ta yi ba da jin wannan kalamai na ban mamaki da ke fita daga bakin barista Suleiman. Rantsa idanuwan da ta yi da ƙarfi, gani take kamar a cikin mafarki take jin kalaman nashi. Kafafun Hajjaji barista ya kama, ya riƙe su gam, ya ci gaba da roƙonta. Hajjaji, na roƙe ki kada ki raba ni da Salma domin ita ce rayuwata. Ina son ta sosai. Zazzabin numfashi Hajjaji ta sauke, rauninta shine 'ya'yanta, duk abin da yaranta ke so takan goya musu baya. Duk yadda take wa Salma tana yi ne dalilin rashin santa da barista ke yi. Yanzu kuma ya dawo son abarsa. Haina kirari da cewa ita ce rayuwarsa. Idan ya rasa ta, rayuwarsa ta zo ƙarshe. Ba ƙaramin kaduwa da tashin hankali ta shiga a bisa waɗannan kalaman nashi ba. Jikinta yi sanyi. Duk tijarar da ta zo da ita ta ji ta kasa ci gaba da yin ta. Ta kama kafaɗar barista ta miƙar da shi tsaye, ta kalli cikin idanuwan shi ta ga yadda hawaye ke ambaliya akan kumatansa. Ita kanta ta san ɗanta jarumi ne tun daga yaranta.
Duk tsanani da matuƙar wahala kaga yayi kuka. Duk abin da ya saka shi kuka ba ƙaramin abu ba ne. Ta kuma hango matsanancin san Salma ƙwayar idanuwan shi. Cikin sanyi murya ta ce, "Shikenan, naji. Sai ka tsayar da hawayen naka. Tunda yanzu kana son matarka, ba za raba ku. Sai dai ina mai umartarka da ka nemo kowa ya yaɗa wannan bidiyon, ka hukunta shi daidai da laifinsa. Domin koma waye, yayi ne domin ya ɓata sunanka da na iyalanka. Ki kuma Salma, sai ki kiyaye, ki kula min da yaro na. Sanadin san da yake miki ya saka na haƙura tare da janye ƙuduri na akan ki." Hajjaji tana ƙara shi magana ta saki kafaɗar barista ta juya da sauri ta fice. Dama tare da direban da ta zo yana kuma farfajiyar gidan yana jiranta. A hankali barista Suleiman ya tako ya iso gaban Salma, wacce har yanzu ta kasa bambance tsakanin duniyar mafarki take ko duniyar gaske. Yana zuwa ya kama ta, ya miƙar da ita tsaye. Bata gama tunanin inda take ba, ta ji munna ta ga faffaɗan ƙirjin shi, yi mata kyakkyawar runguma. Ita kanta bata san lokacin da ta kankame shi ba. Sun daɗe runguma da juna suna jin bugun zuciyoyinsu kafin ya breaking hug ɗin, ya riƙe fuskarta da hannuwan shi biyu, yana sakar mata tattausan murmushi. Ita ma ta mai mishi da martani kafin ya ɗora tsinin hancinsa akan nata yana gogawa a hankali, yayin da Salma ta kasa tsayar da hawayen idanunta. In a romantic way, ya connect lips ɗin shi da nata kafin ya shiga kissing ɗinta passionately. Almost 10 minutes suna kissing juna. Sai da tsayuwa ta kagare su, kana ya cire bakin shi daga nata. Ya ɗauke ta cak yana bedroom ɗinta. Sai da suka samu kansu nutsuwa, a kuma cikin yanayin ya dinga faɗa mata irin san da yake mata. A tare suka yi wanka. Bayan sun fito, sai lokacin ta samu damar faɗa mishi samu wannan bidiyon nata. A natsaye ta koyi rungume ta, ina faɗin, "Kar ki damu. Zan yi bincike kuma insha Allah zan gano munafikin da ya fitar da wannan bidiyon. Amma ki sani, ina zargin lusarin tsohon mijinki. Ina mai tabbatar miki idan har shine, wallahi al'azim sai na koya masa hankali. Ko sunan ki ya ji sai gaban shi yayi mummunan faɗuwa." Ya ƙara shi magana tare da sakinta yana bi ƙofar fita. Yana dab ta ce, "Idan har shine, my cherry, na roƙe ka kada ka raga mishi. Ka shayar da shi baƙar azaba fiye da wacce ya shayar da ni." Ya juyo kawai ya saka mata tattausan murmushi. A gaggauce ya wuce ɗakinsa, ya shirin tafiya ofis. Ko da ya fito, tana da room tana jiran shi, yana kammala breakfast ta rako shi, a daidai ƙofar fita ya tsaya tare da juyowa. Ya fuskance ta. Hannunta ɗaya ya riko ya matse a cikin nashi ya ce, "Ki kula min da kanki, baby doll. Domin ki ce rayuwata, bugun zuciyata." Kyakkyawar murmushi Salma ta saki kafin a hankali ta jefa hannuwanta cikin nashi. Cikin narkar da murya ta ce, "Ni kan na tambaye ka, my cherry. Yaushe ne na huda wannan zuciyar ta dutse?" Ta ƙara shi magana tana nuna ƙirjin shi da yatsa. Matso da ita ya haɗe yar tazarar da ke tsakaninsu, ya ɗora hannun shi a waist ɗinta, ya jawo ta jikin shi. Sai da suka mata light kiss a lips ɗinta, fuskar shi shimfiɗe da ƙayataccen murmushi ya ce, "Zuciyata ta jima tana begen ki, Salama. Zan iya cewa tun daga lokacin da idanuwana suka yi tozali da kyakkyawar fuskar ki, na rasa sukuni, na tsinduma tsindum a soyayyarki. A zahirin gaskiya Salama, tun Sarayya tana raye nake son ki. A wasu lokuta har bibiyar ki nake yi a ɓoye. A duk lokacin da na ganki da wancan lusarin, ji nake tamkar zuciyata za ta fashe. A wasu lokuta nakan keɓe ni kaɗai ina tunanin me yasa nake son ki bayan ina auren ƴar uwarki. Sai bayan da Sarayya ta bayyana min ke ce na fara so, ba ita ba. Sai a lokacin na samu amsar tambayar da na daɗe ina yi wa kaina." Sai da Salma ta sumbaci kumatunsa kafin ta ce, "Ni ma ina masifar son ka, mijina. Soyayya ka ita ce silar jefa ni a mummunan halin da na riske kaina a baya. Zan kuma ci gaba da son ka har zuwa ƙarshen numfashina." So sai kalamanta suka ƙara haifar masa da nutsuwa. Tana ɗaga mishi hannu har ya ja mota ya fice. Kana ta koma cikin gida zuciya ta falfarin ciki. Barista yana zuwa ofis, kasancewa yau za a fara zaman shari'ar su Yusuf Talba, misalin ƙarfe 11:30 aka fara gudanar da shari'ar cikin hukuncin Ubangiji. Tun a zaman farko sun fara ganin haske, duk da Hajiya Saratu Talba ta karyata zargin da 'ya'yan nata suke yi mata. Kasancewa babu wasu kwararan hujjoji ya saka alƙali ya ɗage shari'ar zuwa 11 ga watan Afrilu, inda ya umarci lauyoyin duka ɓangarorin biyu dan zo daga gamsassun hujjoji. Lokacin da suka fito daga kotu, Yusra Talba ta wani tsare barista Suleiman da iya yi. Ganin bata samu fuska a gurin shi ba, dole ta yi masa sallama ta kama gabanta. Akan hanyarsa ta zuwa gida, DPOS Galadima ya kira shi. Sun yi nasarar kamo yarinyar da ta tura wa Zahara bidiyo. Lokacin da DPOS Galadima ya tsare ta da tambayoyi, ta tsorata sosai, don wannan shine farkon zuwan ta police station. Kai tsaye ta faɗa masa wani ne ya tura mata, ya ce ta nuna wa Zahara. Kuma domin ta aiwatar masa da wannan aikin sai da ya fiya ta maƙudan kuɗaɗe. Da iska Galadima ya tambaye ta waye shi, a ina ta san shi, me alaƙar ta da shi. Bata ɓoye masa ba, ta faɗa mishi abokin saurayinta ne. Shine dalilin da ya saka ya santa. Sunan shi Usman Laston. Kafin barista Suleiman ya iso police station din, hatta da Laston din 'yan sanda sun kamo shi. Da ya sha ɗan banzan duka ya ce ya Talba ne ya saka shi. Zuwan barista station din ya sa Isgaladima ya tura yaran shi su je su zo masa da Yazid Talba. Yazid Talba yana zaune a ofishinsa sai kawai ya ga police sun yi arresting din shi. So sai ya tsorata domin bai san laifin da ya ba.
Ana shigowa da shi, barista ya miƙe a matuƙar hasale, ya ɗauke shi da wani irin mugun mari. Sai da ya mishi mari uku ƙwarara kafin Esgaladima ya nasarar janye shi yana ba shi baki. Ji yake kamar ya fuske bindiga Esgaladima ya tashi ƙoƙon kan Yazid Talba da ita. Esgaladima ya dubi Yazid Talba da ke dafa da hancinsa da ke fidda jini. Rai ɓace ce, "Yazid, ya muka da kai watanni 2 da suka gabata a police station ɗin nan?" "Wallahi al'azumin labai, ba abin da na aikata, asali ma ban da masaniya akan abin da abokina Usman Lazo ne aikata. Amma za ku iya fito da shi, gani gashi ya faɗa yaushe na ce ya je ya yaɗa wannan bidiyon. Ni ban ma sanya aka yi samu wannan bidiyon ba." Buƙa harara ba ta ya watsa wa Yazid Talba. Kafin cikin fusata ya ce, "Ƙarya kake yi. Ya faɗa ne kawai domin ya kare kansa. Idan har ba shi ya tura masa da bidiyon ba, a gidan uban wa ya same shi?" Shi ma Yazid a fusace ce, "Ai ba tsoron ka nake yi ba da zan maka ƙarya. Ni dai na san da cewa Laston ya shawarci da tura maka bidiyo, zaka fusata ka saki Salama. Na nuna masa ba zan iya ba. Kusan ko da yaushe yana rarrashi na da na tura maka, amma na ki. To je da yamma ya karɓi aron wayata. Ina tunanin a sa'ilin da ya karɓi wayan ne ya tura bidiyon a wayar shi. Amma za ku iya fito da shi ku tambaye shi a gabana. Shin ko zai ƙaryata abin da na faɗa?" Wani zaburwa barista yi da nufin sake kawai Yazid Talba masga, Esgaladima ya hana shi. Cikin harguwa ya ce, "Sake ni Esgaladima. Sake ni na koya wannan ɗan iskan hankali. Jikin matata ne ya zama abin nuna ga ƙattun banza." Alhamdulillah. To, yanzu tsakar gida, anan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 44. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da time sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, ina masu buƙatar fatan su yi laushi tare da glowing, ta zama kalar hutu jiki don madara alamagorin su. To ga vitamin C. So wannan yana gyara fata sosai da sosai. Kina amfani da shi, ba ruwanki da amfani da sabulu ko wani mai. Shi kaɗai gayya ya wadace ki. Za ki same shi a wajen Maman Sidra insha Allah.